أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallonmu da masu saurare mu a wannan gidan nan mai albarka, wato mai Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan yammaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfi mu, Allah ka yi ya mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alƙur'ani, dan alfarma shugaban halitta Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ina yi wa kowa fatan ayi sallan Juma'a lafiya. Allah Ubangiji ya maimaita mana dan alfarma shugaban halitta Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abinda muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin dafa'i na mutum ko mayu da yardan Allah. Wannan sirrin yana da matukan tasirin gaske, domin idan ka haiwatar da wannan sirrin, duk wanda ya jefe ka, duk wanda ya sa ka gaba, sai ka ga bayansa, sai ka salace shi da yardan Allah. Duk wanda ya ce yana so ya gan bayanka, sai ka salace shi, sai ya riga ka mutuwa, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan sirrin sirri ne mai ƙarfin gaske. Idan kana gani dafa'i mai ƙarfin gaske wanda zaka gagara dukkan makiyanka, dan Allah ka yi ƙoƙari ka yi wannan sirrin, zaka sha mamaki da yardan Allah. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kin bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing don al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirrin mai albarka. Jama'a, da Allah a ringa yi mana sharing, domin idan ake yin sharing shine sai sa akwai mutane da yawan da suke cikin matsala kuma sun rasa yadda za su yi. Amma idan kuka yi sharing zuwa irin su Twitter, su TikTok ko Facebook, shine wasu ma za su yi karo da wannan sirrin su ma su amfana. Kuma a dinga yi mana liking, domin idan muna ganin mutane suna yin liking abin da muke yi, shine zai dinga ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ina fata an gane. Yadda aka yi wannan sirrin shine kamar haka. Suratu Yasin ake rubutawa kafa uku kacal, amma idan aka rubuta aya ɗaya, sai a dinga rubuta wannan aya inda ake ce hatta zurtumul maqabir, hatta zurtumul maqabir. Wannan ayan kowace bayan aya ɗaya sai an rubuta wannan aya hatta zurtumul maqabir. Wato misali yanzu idan ka rubuta bismillahir rahmanir rahim Yasin, sai ka rubuta hatta zurtumul maqabir wal afwa Yasin wal qur'anil hakim hatta zurtumul maqabir, innaka laminal mursalin hatta zurtumul maqabir, ala siratin mustaqim hatta zurtumul maqabir. Haka zaka ringa rubutawa har zuwa ƙarshen suratu Yasin, sai ka maimaita Yasin, suratu Yasin sau uku haka. Idan ka gama, sai ka wanke shi a cikin wani ƙwarya, a cikin wani ƙwarya, ko ka wanke shi a cikin wani kwano. Ina fata an gane. Idan aka gama aka wanke shi, amma idan aka wanke shi a ranar Asabar ake so ka jika shi da wannan ciyawar, sai ka je makabarta, sai ka je ka samu ciyawan kan kabari, ciyawan kan kabari ka ɗan same shi ya ɗan yawa, ɗanya ake so ka samu. Idan ka samu wannan ciyawa kan kabari, wannan rubutun da ka wanke a cikin ƙwarya ko kwano, sai ka zo ka zuba wannan ciyawan a ciki a ranar Asabar, sai ka bar shi haka tun daga ranar Asabar sai ranar Talata. Ka san yayi kwana 3 a ciki kenan. Sai ranar Talata sannan sai ka dibe wannan ciyawar, sai ka matsa duk ruwan ya koma ciki. Sannan wannan ciyawan sai ka ajiye shi a gefe. Wannan ruwan rubutun sai ka ji ka yi wanka da shi a gurin da babu najasa, ka ji ka wanke duk jikinka da shi.
Sannan idan ka gama wannan wankar, kar ka ce za ka goge jikinka da ko tawal, kar ka goge jikinka da wani tsumma ko wani abu, ka bar kayan ruwan ya bushe a jikinka. Idan ka gama, sai ka dibe wannan ciyawan, sai ka je ka binne shi a makabartan da ka cire wannan ciyawar. Shikenan, in Allah ya so yadda, in Allah ya so yadda, ka fi ƙarfi makiyinka. Duk wanda ya ce ya jefe ka, sai dai jifan ya koma kansa ya kashe shi da yardan Allah. Jama'a, wannan sirrin dafa'in da muka bayar a yau wani dafa'i ne mai ƙarfin gaske. In dai kana tsakiyar makiya, in dai kana tsakiyar makiya, dan Allah ka je ka yi wannan sirrin, zaka sha mamaki kuma zaka gode wa Allah, zaka yi mana addu'a da yardan Allah. Allah ban ya samu dace. A nan muka kawo ƙarshe bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba, da Allah a yi mana, a tuntuɓe mu a kan number wayar mu, ko ka tuntuɓa mu a kan WhatsApp number. Amma kar a tura sako, domin idan ka tura sako a kan WhatsApp number ɗin mu, zai iya kasance ba za mu samu duba sakonka da wuri ba. Ko ka ajiye mana tambayarka a kan comment section namu, insha Allah za mu buɗe kuma za mu karanta kuma mu baka amsa da yardan Allah. Kuma in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen ya dinga zo maku kai tsaye da muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ubangi ya ba mu sa'a da nasara dan alfarma sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.